Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Sunana Aliyu Alhaji Abubakar Matawalle. Ni ne magajin dukiyar mai girma Matawalle. Ni ne nake sawa, ni ne nake hanawa a cikin wannan ma'aikatar. Ni ne zan yi maka alfarma saboda ina da izza irin tawa. Akwai wanda zan yi ma alfarma a cikin wannan ma'aikatar, kuma kai ma na saka ka a ciki.
Ban san dalilin da ya sa ka dage sai ka zama ajalina ba.
Har abada kuwa ba zan yafe wa kaina ba idan har ni da kaina ne sanadin ajalin wadda nake ƙauna.
Ai ba sai ka dake ni ba. Iya aure na kaɗai da ka dage za ka yi. Shi kaɗai ya isa ya zama ajalina.
Nana, babu abin da za ki rasa dan kin aure ni. Sannan za ki iya samun komai idan kika aure ni, Nana.
Wannan Isa kenan. Shi ne wanda suke soyayya da Nafisa.
Akan wannan da dama kike jayayya da umarni na? Yanzu kai ka kalli kanka, ka kalli Aliyu Matawalle. Kai ka san ya fi ka kamala.
Abba, dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi muna son junanmu, kai haƙuri.
Ka ga dakata. Babu wanda ya kira ka nan don ka gaya mishi kuna son juna ko ba ka son juna. Isa.
Na'am.
Ni ne mahaifin Nafisa. Kuma na yi mata miji shine Aliyu Matawalle.
Izzar So.
Ya dai baki sha kayan marmarin ba?
Ni ba abin da zan sha. Bayan ina ta binka aje a sai kayan sallah ka ƙi ka mai da hankali, gashi kuma lokaci sai ƙurewa yake.
A ina kike so mu je mu saya?
Kantin Shehu Jaha.
A'a, kayansa ba su da kyau.
To a ina za mu siya?
Ƙerau Textile.
Lallai Ƙero Textile waje ne na musamman. Kaga mun huta da zuwa ko'ina domin siyan sutura.
Ƙerau Textile shago ne na gari domin abin kirki shi yake nuna kansa.
Ƙero Textile suna da kaya masu kyau kuma akan farashi mai sauƙi.
A Ƙerau Textile akwai duk abin da mace take mafarkin samu.
Ina al'ummar jihar Katsina da kewaye, Ƙerau Textile ta ɗauko muku Dubai cancakat ta kawo muku jihar Katsina.
Muna sai da shaddoji masu kyau da yadika na zamani.
Muna sai da meles masu ɗauka ido tare da ɗinkakkun kaya na maza da na mata, wato ready-made, sannan da takalma na zamani masu inganci.
Muna sai da atamfofi na musamman da lesuka iri-iri, sannan ga material na musamman.
Ƙerau Textile, kaya masu kyau da farashi mai sauƙi. Ku zo ku ziyarce mu a adireshin mu mai namba 42 da ke Ahmadu Bello Sabon Layi cikin birnin Katsina. Ko kuma ku neme mu a nambobi kamar haka.
Ƙerau akwai dubun kaya ya diddika da shaddoji.
Husna! Kinga, duba wannan kayan kicin ɗin ki gani. Suna da matuƙar kyau. Kalli wannan.
Haba, Allah kiyaye in yi amfani da su.
To ni dai na san ba za ki samu kayan da suka fi wannan kyau ba, gara ma ki ɗauka.
Ni fa kayan kicin ɗina imported classy kayan kicin zan yi amfani da su.
Zan gani wanda za ki kawo ɗin ya fi wannan kyau?
Lafiya kuke ta surutu haka yake ce masu musun siyasa?
Aunty Laila ce ta kawo min wasu kayan kicin irin na 'yan 70s ɗin nan.
Kin fa san kanwata mai capacity ce. Ba zai yi ki kawo mata wasu kayan kicin 'yan jigar-jigar ba, ki ce da su za a kai ta ɗakin mijinta. To kwantar da hankalinku. Zan kai ku inda za a warware muku wannan argument ɗin naku.
Yanzu honi har ya fi waɗannan da na nuna mata kyau?
Kina tantama ne?
Kuma yaya, a nan Najeriya?
Ƙwarai kuwa, ku shirya mu je.
Wow! Aunty Laila, ki duba kayan kicin na fita kunya. This is exactly the kitchen of my dream.
Yes, a katafaren shagon Kitchen and Home ba ƙarya. Su ne ƙarshen zance in dai ɓangaren kayan kicin ne.
Dama na gaya muku, a Kitchen and Home ne ake samun kayayyakin girki na kecere ni 'yan oda, imported, classy, durable, duk a wuri ɗaya. Ina mata waɗanda suka amsa sunansu mata, ina gimbiyar amarya wacce ta amsa sunanta tare da jaruman fina-finai.
A Kitchen and Home by Nur mun tanadar muku da kayayyakin zamani 'yan oda.
Daga ƙasashen Taiwan, Italy, Japan, England da kuma Dubai domin kai raini a kicin ɗinku.
A Kitchen and Home by Nur ne kaɗai za ku iya samun duk wani nau'in kayan kicin ko kuma kayayyaki na gyaran gida, wato deco.
Katafaren shagonmu yana a 5761 Gadon Ƙaya, opposite Maka Eye Clinic a birnin ƙwaryar Kano. Za ku iya kiran lambar wayanmu domin yin odan ku kamar haka.